نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Talata, 11 ga watan Ramadan. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 10 ga watan March, shekara ta 2025. Wannan ne karatu na 239 a cikin littafin a ƙa'idar Shi'a al-Isnai a Shari'a, su'alun wa jawabun, wallafan Abdurrahman bin Sa'ad al-Shakari, Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Tambaya ta 131, Malai ce: mata tutraku taqiyya inda shuyukh Shi'a? Yaushe ne mutum yake da izini ya bar taƙiyya a wajen malaman addinin Shi'a? Akwai lokacin da za a ɗaga ma ƙafa a ce taƙiyyan nan a sassauta ta, koko babu lokacin ɗaga ƙafa? Suka ce a taƙiyyatu mulazimatun lishi'i, ita taƙiyya aba ce wacce take lazimtar duk wani ɗan Shi'a, ma dama fi diyarul musulmi, muddin dai yana zaune a garuruwa da ƙasashe na musulmi. Kaga ɗan Shi'a bai dadawa da musulmi ba, saboda asalin Shi'anci Yahudanci ce. In dai kana ƙasan musulmi, to yaudara ba za ta ƙare ba, munafunci ba zai yanke ba, ƙarya da cin amana yanzu ka ƙulla da su. Muddin kana zaune a ƙasar musulmi, to har ka mutu taƙiyya za ta lazimce ka. An jima kawai sai ɗan Shi'a sai ya sheƙo, sau da ya raina ka, sai zo sai ce ai shi ma musulmi ne, ya ga ana taron musulmi dai sun hallara, shi ma sai ya taho. Ya sai ku ce kai ka bari in an gayyace ku a unguwar Netanyahu a can Isra'ila, to sai kai maza don ‘yan uwanka na can. Kun fahimci wannan da kyau ku? Ɗan Shi'a bai da alaƙa da musulunci a kusa ko a nesa. Alaƙarsu da musulunci kawai suna da yaudara da ƙoƙarin farautan musulmin da bai gane ba su dilmiyar da shi cikin wannan fitina tasu. Ina fatan kun gane. Fa'ulama'u Shi'a yusammuna daral Islam. Su malaman Shi'a idan ka ji sun ce daru taƙiyya, to suna nufin garuruwa da ƙasashe da unguwanni da yankunan musulmi. To ana ake taƙiyya. Su ba su yadda da musulmi ba ko na saƙon ɗaya. Shi yasa idan aka ce daru taƙiyya, to shi ke. Yau da ɗan Shi'a zai je Enugu, to duk abin da zai hulɗa da su gaskiya zai biya masu, saboda ‘yan uwan shi. Mun gano wannan? Yana dawa Zazzau ko Kano ko sauran garuruwan musulmi irin Sokoto da sauransu, to shi kenan daga nan taƙiya ta fara, saboda ya iso yankin waɗanda baya so baya ƙauna, yana tsoron kasu cuce shi. Allah ya kyauta. Malai ce iftarau, sun ƙirƙiro ta ƙarya suka ce wai wattaqiyyatu fi dar taqiyya wajiba, taqiyya a garin taqiyya wannan wajiba ce. Ina ne dar taqiyya? Garuruwan musulmi. Kaga yanzu duk inda ka ji ɗan Shi'a ya ce dar taqiyya, Duk inda kaji ɗan Shi'a ya buɗe baki yana wa'azi, yana jawabi, yana cewa darar taƙiyya, yana nufin garuruwan musulmi ne. An gano wannan da kyau ku? Kenan munafinci a nan ake zuba ta. Shi yasa duk tawaga ne na Abdullahi ɗan Salul, tawaga ne na Abdullahi ɗan Saba al-Yahudi, duk ƴan uwan juna ne, su ne suka wahalar da manzon Allah. Wannan magana tana cikin Jami'ul Akhbar, shafi na 110, da Bihar al-Anwar, juz'i na 72, lamba na 395. Wa yusammuna daral Islam aidan bi dawlatil batil. Idan ka ji ɗan Shi'a ya ce daulatul batil, lalatacciyar daula ko daular ƙarya ko muguwar daula, yana nufin daular da ake shari'ar musulunci kamar yadda ake a ƙasar Saudiya da wasu yankuna daga cikin yankunan musulmi a ko'ina a duniya. Shi yasa da 'yan Shi'an at-Takhaluf Shimali, 'yan Northern Alliance a ƙasar Afghanistan, sojojin taron dangi a ƙarƙashin jagorancin Amerika, aka rushe gwamnatin 'yan Taliban. Duk da su kansu 'yan Taliban mu ba mun yarda da su ba ne, saboda mu'uzzamuhum, mafi yawancinsu khawarij. Mun fahimci wannan da kyau ku? To amma suna da awon sun kafa gwamnatin musulunci, kuma su ba 'yan Shi'a ba ne. To akwai 'yan Takhalufu Shimali, 'yan Northern Alliance, 'yan Shi'a ne, da su aka haɗa kai aka ci dunin gwamnatin Afghanistan. Haka lokacin da Amerika ta kai mai Iraki hari, da 'yan Shi'an Iraki su Muqtada as-Sadr, da su aka haɗa kai aka ci gwamnatin Iraki da yaƙi. Duk inda kaga an ci amanan musulmi, da su aka haɗa kai. Yasa kar ku manta da Alwazir Ibn al-Alqami da ya ci amanan khalifan musulunci a Bagadaza a waɗancan shekarun baya, aka karya daular musulunci da har yau a duniya ba a ƙara kafa wata daula tabbatatta ta musulunci ba. Shi ya haɗa kai da Tatar aka karya gwamnatin musulunci a wannan wajen. Yasa duk inda ɗan Shi'a yake, riƙaƙƙen munafiki ne, kuma bai yadda da duk wani musulmi ko wata daula ta musulunci ko kowane irin shugabanci na musulmi ba. Za a yi haɗa kai da su a yau musulmi kowane irin illa. Kaji wai daular musulunci ta suke kira da daulatul batil. To daular iyayen gidanku Yahudu, ita kuma ya sunanta? Duk wani abin da ka ga yana faruwa, wai ka ji an ce ana taimaka ma 'yan Hezbollah ko ana taimaka ma 'yan Hamas ko ana taimaka ma kaza da kaza, duk wannan taimakon daga Iran tana yaudara ce. Ita Iran ɗin za ta iya fada da Isra'ila ne? Sai ku riga taimakon ƙananan ƙungiyoyi da 'yan rokoki suna tsokano fitinan da ba za ta iya ƙarewa ba. Yanzu duk mai hankali ya kalli shigo-shigo ba zurfin da Iran ta yi ma Hamas da Hezbollah, suka je suka tsokano fitina da yadda aka ragargaza Gaza, sama da mutum 60,000 aka kashe. Yanzu sai yanda suka yi da yankin. Me amfanin wannan abin da suka yi? Ya za ka tsokano mutum faɗa wanda kai ka san aƙalla ba za ku iya kare jini biri jini da shi ba? Ko musayan bursunonin yaƙi da ake yanzu ba abin takaici ba ne, su tsaki Yahudawa uku sai a sako musu wajen 100 da wani abu. Allah kaɗai ya san dubunnan da ta kama, Allah kaɗai ya san dubunnan da ta kashe, wanda ba sa su a lissafi. Kawai sun harba rokoki, an duro masu, an niƙi gari, an rushe masallatai, asibitoci, kasuwanni, gidajen kwanan mutane. Wannan shigantakar ha'ina, duk wannan makircin Makirci ne na ƙasan 'yan Shi'a Iran. Tun suka taimaka Bashar al-Assad ya ƙare rayuwar shi gaba ɗaya yana cin zarafin musulmi a Syria. Duk su suke haifar da wani rashin zaman lafiya. Yanzu su ne suka kulla da ƙungiyar Houthi da ke ƙasan Yaman, suka hana Yaman da Saudiya zaman lafiya. Lokacin da suke gangancin kai mai Isra'ila hari da ta rama, me yasa ba su rama ba? Mun fahimci wannan da kyau ko? Da sun sha mamaki wallahi, duk da yan uwan juna ne, duk da yan uwan juna ne. Allah maɗaukin sarki kyauta. Iftaro, shi yasa lokacin da ake ta hayaniyar Hamas ta kai hari ne magana a nan ai. Na ce wannan abun ko fitinan da zai haifar Allah kaɗai ya san yawan shi. Shi yasa in ka san maƙiyinka, in ka dasa mai hannu ba zai faɗi ƙasa warwas ba, to ko fara karkai. In ya bare ka ce ba matsala za mu haɗu. In ya ƙara ka ce ana ga ba matsala za mu haɗu. Ballantana kuma kai ka fara ka naushe shi ya gyagije tasu, a akwai matsala. Mun fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa lokacin da daular musulunci ta fara a Makka, da annabi ya san in sun ja ya ja ba nasara, ya ja, amma da ya koma Madina, bai ja da su ya karya su ba. Shi yasa guduman da kake dukan giwa ta kai ƙasa, in kaga kiyashi ya taso maka ko ka sakan mashi, don baka san shirin matsiyaci ba. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Iftaru man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, sai ƙirƙiri wata ƙarya da cewa duk wanda ya yarda da Allah da rana na ƙarshe, fala ya takallamu fi dawlatil batil, kar ya sake ya magana a daular anna. Wata daula kenan? Wayan ɗin shiya ya yarda da Allah da ranar lahira, in ana shari'ar musulunci to kar ya magana illa bi taqiyya, in zai magana sai dai masa taqiyya. Kenan duk abin da 'yan shiya suke a Najeriya me suke yi? Taqiyya. In ya ce maka Allah ɗaya ne, ba ka yake nufi. In ya ce Muhammadu Rasulullah, ba ka yake nufi. Duk abin da ya faɗi a suna abin da yake yi taqiyya. In zai saba Alkur'ani ya rantsa ka ce ban yarda ba, taqiyya ce. Kuna fahimtar wani? Yasa ko ciniki za ku yi, biya ka yanzu yanzu. Duk abin da za ku kulla ku yi yanzu yanzu. Don wallahi an jima zai iya saba rantsuwa ce wallahi bai san an yi ba. Su yana kan taƙiyya. Allah ya sauwaka. Wannan magana tana cikin Jami'ul Akhbar shafi na 110 da Bihar al-Anwar juz'i na 72 shafi na 412. Wa yusammuna daral Islam aidan bi dawlatil zalimina. In ka ji ɗan shi ya ce azzaliman daula, to daular musulmi yake nufi, ko garin musulmi ko ƙasar musulmi. Kai suna cewa za mu yaƙi azzaliman gwamnati, to da musulmi suke yi. Lokacin da suka kafa a garin nan suka fara mai ƙahon tsumma, mai ƙahon tsumma, wa suke son su faɗa da shi? Sarakunanmu na musulunci da garuruwanmu na musulmi, baka taɓa jin sun je inda ake faɗa da musulmi a nan jihar Kaduna, can Southern Kaduna da Plateau da wajen Bauchi da ina da duk inda ake waɗannan abubuwan, baka taɓa ji sun yi ba. In kai sun tada rigima sun je masallacin iyayen su ɗan ɗariƙa da makara za su yi rashin mutunci. Kun gano wannan da kyau ko? Iyakan abin da suke ke ba abin da ya wuce wannan. Allah maɗaukin sarki ya sauwaƙa. Iftarau at-taqiyatu faridatun wajiba alaina fi dawlati adh-dhalimin. Suna cewa taƙiyya wajiba ce a kansu in suna zaune a daular azzalimai. Me ya zalunci a wajensu? Musulunci. Faman taraka faqad khalafa ad-din al-imamiyya. Duk wanda ya watsi da taƙiyya ya gaya musulmi gaskiya, Wannan ya bar addinin imamiyya, wa faraqahu, ya rabu da shi baran baran. Kaga addininsu daban, sunan shi dinin imamiyya, mu kuma addinin mu daban, sunan shi dinin Islam. Wannan magana tasu tana cikin Bihar al-Anwar, juz'i na 72, shafi na 421. Wa aujabu ma'asharata Ahlus sunna bittaqiyya, suka ce duk wata hudda da za ka yi da Ahlus sunna, wannan hudda dole ta zama da taqiyya za ka yi ta. Bawwaba shehuhum al'amili, babban malamin su Amili, babi guda ya girki, ya ce babu wujubi ishratul amma bittaqiyya, ce babin da ke magana akan zama da Ahlus sunna sai da taqiyya. Su waye amma a wajen su? Ahlus sunna. Shi yasa terms da suke amfani da shi a cikin littattafansu sai an koya maka. Yanzu ga din da kaji dan shi ya ce maka azzalimin daula, daular ɓanna, daular ƙarya, eh, da wa yake? Gwamnatin musulunci da al'ummar musulmi. Kallon da suke kiran musulunci da musulmi. Har wani ya ce ana ma musulmi kaza. Su waye musulmi? Dan shi ne musulmi. Mala ya ce tanaqut, ga tubka da warwara. Laqad iftaru, su da kansu suka shiryo ƙarya cewa fa man taraka taqiyya qabla khuruj qa'imana falaysa minna. Duk wanda ya bar taqiyya kafin bayyanan mahadi, to bai tare da mu. Walimaza ajaba shaykhukum Muhammad Bakir as-Sadr لأن تركها يؤدي إلى بطء وجود العدد الكافي من المخلصين الممحوسين الذين يشكل وجودهم أحد الشرائط الأساسية للظهور. Domin barin taƙiyya yana kai ga jinkirin adadi na isassun waɗanda suke mukhlasai tabbatattu, wanda faruwarsu da bayyanansu to zai hana bayyanan asalin addinin da ake so. Ma'ana mahadi ba zai bayyana ba, za a samu jinkiri, Yajuju wa Majuju ba za su fito ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? Asalin mahadinsu shine wa? Dujal. Ba shine su Tamimin Dari su gan shi a kogon dutse ba, a ɗaure da sarƙa, suka su gaya manzan Allah na ya dinga musu wasu tambayoyi. Yasa su 'yan Shi'a Dujal suke bauta ma, shine mahadinsu. Shi kuma mahadin Islam wanda zai kashe Dujal, shi ko haihuwan shi ba a yi ba. Su kuma nasu an haife shi tintini, yana can a tsare a wani tsibiri can cikin ruwa, inda suke bayyana cewa mahadi a wannan wajen Dujal yake. Su sun sani yayi. Ko ku san hadisin ba ne na Tamim? Eh, lokacin da jirgin ruwansu ya igiyan ruwa ya ja shi zuwa wani tsibiri, aka kama su aka tafi da su, ba sun gan shi ba, ba ya magana da su ba, ba ya masu tambayoyi ba. Wannan shine Dujal. Mun gano wannan da Larabci kuma Dajjal. To shine mai gidan 'yan Shi'a, shi suke jira, shi suke bauta ma. Kun gano wannan da kyau ko? Za mu samu lokaci mu karanta wannan hadisi. Ina ganin kamar da yawan ko manta da shi ko kuma sun ko ba san shi ba ne. Na ban ji ba. To ya kuke ja baya abin nan? Inda ba ku sani ba ne, sai mu can Allah kai mu gobe, sai a ɗauko littafin Al-Lu'lu'u wal Marjan, akwai hadisin a ciki, sai a karanta shi, duk da yana da tsawo. Allah maɗaukin sarki ya sauwaƙa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.